Gwamnatin jihar Kaduna tare da haɗin gwiwar cibiyar samar da ci gaba a ɓangaren kiwon lafiya tun daga matakan farko da kuma gidauniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da harkokin yara sun ƙaddamar da makon mata masu juna biyu da kuma yara sabbin haihuwa a bikin makon kiwon lafiya da na duniya da ke gudana yanzu a jihar Kaduna. A bayaninta wajen ƙaddamar da bikin, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna wanda ta wakilci gwamna Uba Sani, Hajiya Hadiza Sabuwa Balarabe, ta ce wannan makon ba wai ya kasance cikin manhaja ne kawai ba, amma kasancewa wani abu ne da ke da kima daraja a rayuwar mata masu juna biyu da jarirai da kuma yara da suke da ƙasa da shekara 5. Mataimakiyar gwamnan ta sake nanata ƙudurorin gwamnatin Uba Sani na ganin an samu gagarumar saka hannun jari a ɓangaren kiwon lafiya wajen ɗaga hannun jari, ɗaga daraja na asibitoci da kuma cibiyoyin kiwon lafiya a matakan farko wajen samar da sabbin kayan aiki na zamani. A jawabin babban sakataren hukumar cibiyar samar da kiwon lafiya daga matakan farko, Bello J. Yusuf, ya da babban jami'in hukumar samar da cigaba a ɓangaren kiwon lafiya, Yahaya Akusu, da kuma jami'in kula da bayanai na hukumar Ɗinkin Duniya da ke garin Kaduna, Adamu Muhammad Umar, ya yi ƙarin haske dangane da wannan buki.
Ake identifying din ana Ake identifying din ana treating nasu, so shi yasa muke cewa wannan life saving week ne. Idan ba haka ba, aka iya barin yaro ya zamana ba a iya gane yana da wannan matsalan ba. In ba a iya ganewa ba, me zai faru? Kawai sai dai ya zamana maybe wani story ne. So amma wannan din zai kasance a ko'ina asibitoci, mata za su fito su je da yaransu a koda a ba su magani, ana a ba da vitamin A, a ba da deworming tablet, akwai screening yadda na faɗa, akwai health talk yadda na faɗa, akwai kuma rigakafi yadda na faɗa, akwai nuna yadda ake wanke hannu, akwai family planning.
Muna ƙara godiya a ɗan ƙanƙanin lokaci da mai girma gwamna Dr. Malam Uba Sani ya hau zuwa yau, babu wani sashi mu a ƙaramar hukumar Igabi wanda ba a taɓa ba. An taɓo maganan ilimi, maganan hanyoyi, yau gashi an zo maganan lafiyan iyalanmu. Alal haƙiƙa rana ce da muke alfahari da ita, kuma a irin gudunmuwan duk da ake samu, dole ne mu ƙara godiya.
Masu saurare, a yanzu ne ka kamo tashar ko kuma rediyo, kana sauraron labaran duniya ne daga tashar DITV da Alheri Rediyo. A halin yanzu za.